Ranar Asabar, watan Jumada Sani na da kwana 26, hijira na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na da shekara 1443, ya dace da watan Januwar na da kwana 29, shekarar haifuwan Annabi Isa alaihi salatu wassalam na da shekara 2022. Muna tare da ayoyin nan masu albarka na Suratul Furkan. Za mu tashi kan aya 40 da Allah ke cewa walaqad ataw alal qaryati allati umtirat matar saw al-ayat. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أتوا على القرية التي أمطرت مطر السوء أفلم يكونوا يرونها بل كانوا لا يرجون نشورا.
Muje duba ta
وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا.
a kashe kashe mu gani, kashe mu gani.
إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا.
Sadaqallahu al-azim. Al'umman Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, muna tare da ayoyi na Suratul Furqan. Wancan sati Allah ya muna bayanin wayanda sun kai rashin kunya duka Allah ya halakar da su. Ya kare ya ce wa Adan wa Thamuda wa ashabar rasi wa kurunan bayna zalika kasira. Adawa mutanen Annabi Hud, Samudawa mutanen Annabi Sala, ashabur ras mazuwa rijiya. Mun ka ce an ce su wanda suka kashe Habibun Najjar, wanda kisan shi ya zo a cikin Suratu Yasin. Wayannan duka da sun kai wa Allah rashin kunya, Allah ya hallakar da su. Ga tarihin suna cikin Alkur'ani, amma suna cikin wutan jahannama. Kai kuma kai ƙoƙari ka bar tarihi mai kyau. Kuya mutum kake, in ka tafi an yi magananka. Kuyaya wa malmaru'u illa hadisun badahu fakun hadisan hasanan liman wa. Kuya kake an yi baganinka. In kai na kirki ne yau, in kai ba na kirki ba ne an faɗi. Shi mai waƙa ya ce wai ka yi ƙoƙari ka bar tarihi mai kyau ga wanda ke son ya ba da labarinka. Wani ni da shi har ya mutu ba mu shiri, amma mutumin kirki ne. Ana fahimta ko? Larabawa na da abaici suna cewa wai wal haqqu ma shahidatu al'ada. Gaskiya shine abin da ba ku bari in ji abin ganga da yi magana da inda kuna ji na da ya fi. Abinda kenan kenan. To, subhanallah. Wa mal maru illa hadisun badahu fa kun hadisan hasanan liman wa'a. Ko ya kake an ba da labarinka, amma kai ƙoƙari ka bar tarihi mai kyau ga wanda ke son ya ba da labarinka, saboda shi ko da kai makiyin shi ne har ka mutu, ya wani rana dai ya faɗi halinka na ƙwarai. Shi na ce muku Larabawa na da misal a cikin kwatancin da suke bugawa ko kuwa abaicin da suke fadiwa, suna cewa alhaku ma shahidatu al'ada. Gaskiya shine abin da makiyi ya tabbatar da shi.
Ana fahimta ko? Makiyinka ne amma ya tabbatar maka da gaskiya. To so shi ga wayan ga duka Allah ya halakar da su. Yau Allah zai buɗe muna sabon faifai wanda yake yanzu mu da kai duka muna ciki, muna kuma roƙon Allah, Allah ya kiyaye, saboda ni da kai watakila mun kuɓuta, yaran mu kuma na tasowa. Aikin luwati, ba ga aikin luwati shine babban musiba ba, babban musiba wanda ba mu san yaya yaran mu za su kasance gobe ba. Yaran mata sun shiga cikin wani damuwa saboda ba aurensu, yaran maza kuma dukkansu za su shiga wuta. Kasa wannan babban musiba ne ko? Shine Allah ya ce wa annabi mu annabi Muhammad, mutanen Makka, wala kad atau alal qaryati allati umtirat matara saw. Wallahi hakikan mutanen Makka da suke rayuwa da kai sun shude, sun wuce, sun yi tafiya akan wata alkarya wanda ni Allah na yi mata mummunan hadari. Menene mummunan hadari? Shine hadari da yake ya fito daga sama, amma duwatsu ne, duwatsun kuma sun zama yumbu ne na wutan jahannama, shine bomb na wutan jahannama. Ya zo ya hallakar da wa'annan mutane. Wani mutane kenan? Mutanen annabi Lut. Mutanen annabi Lut su ne farkon waɗanda yake sun fara mummunan aikin da yake tun da Allah ya halicci annabi Adam ba wanda yake ya taɓa yi. Ya bar ni da kai watakila ma larabancin na dan damun mu. Lut, liwat. Akwai almajan da ke tambaya, to menene bambanci tsakanin Lut da liwat? Lut sunan annabin Allah kenan. Kalmar nan ba larabanci ba ne, amma yana da irin shi na cikin larabanci. Wanda suke karatun nahawu sun sani, duk kalma inda ba larabanci ba ne yana da harafi guda uku, tsakiyar shi an kama sukun munsarif, ana mai tasrifi, yana dokan dommatain, yana dokan fatatain, yana dokan kasatain, kamar yadda yake larabanci sosai yana dokan dommatain, yana dokan fatatain, yana dokan kasatain. Inna arsalna nuhan, Nuhu ai ba larabanci ba, amma gashi ya yi aiki irin aiki na larabanci. To Lut ko da asalin shi ba larabanci ba ne, malama sun ce yana da alaka da larabanci. So shi kalmar nan lata ya lutu lutan, lata ya lutu lutan. Idan an ka ce lut shine shiddatul iltisak, mutum ya shaku da kai sosai, bai son ya rabu da kai. Allah ya bashi wannan suna saboda bai wasa da Annabi Ibrahim. Akwai soyayya tsakanin shi da Annabi Ibrahim sosai. Ibrahim akwai dan shi ana ce mai Haran, shi ne wanda yake ya haifi annabi Lut. Shi ya dan uwan shi ne ko? To shi da yaron ya tashi Lut, shi yana son Annabi Ibrahim, shi dace da sunan shi Lut. Amma liwat, lawata yulawitu liwatan. Jama'a an fahimce ni? Liwat shine shuzuzul jinsi, shine aikin banza wanda yake an riga an sani, wanda mutum bai kaunan ‘yar uwan shi mace wanda Allah ya halicci mai, sai dai yan wayen shi maza wanda Allah ya haramta. To su ne mutanen annabi Lut. Ba ƙoƙarin da annabi Lut bai yi ba. Jama'an kuna son mu yi karatun ga kuma mu kashe wanga shida ko da dai ai ba kullum ne juma'a ba. Ba kan ba mu jin daɗin karatun ga. Kumin gafara, karatun yana da alaka da hankali na. Kumin gafara. Abin da yana da alaka da hankali na. Ka san ba kuma ke faɗuwa ba. Inda ne ma kamar da kowa ke yi, kowa na kawo littafai na ajiyewa gaban shi ne. Sauki ne, shan duba in faɗi ko ba ka ba? Ko ba ka ba ne? Ai kowane malamin tafsiri haka yake yi. Ko ba ka gani ne? Ko Sunna TV haka ke gani ai, wani ya kawo wannan, ya kawo wannan, ya kawo wannan.
Amma da yake Zulkifil ya zama kanin ku, kuna ganin kan ba komai yake yi ba. Allah ka rufa mu da asiri, Allah ka iya mu da abin da ba mu iyawa. So shi wanga shine Lut, wanga shine Luwat. Wannan Luwat ba irin ƙoƙarin da Annabi Lut bai yi ba. Annabi Lut mutane sun zo baki a wurin shi, mutane sun kaji labarin kamar cewa ya samu baki, ashe mala'ikun Allah ne. Ya kare ya ce, ha'ula'i doifi, wa'yanga bakina ne, fala tafdahun, kada kunyatar da ni. Suka kare sun ka ce wa Annabi Lut, Annabi Lut, kana magana kana cewa ha'ula'i banati hunna atharul lakum fattaqullaha, wayan gagadiya na mata. Su ma suna ce mai lakad alimta ma nurid, lakad alimta ma lana fi banatika min haqq wa innaka latalamu ma nurid. Ka san ba mu bukatan diyanka mata, ka san abin da muke so, mu maza dama so muke so. Yayi da su duka sun kakiya don su sa shi kunya, Allah dai ya kare shi. To a taƙaice takaitawa, annabi Muhammad, ashabu sunan sun rawaito hadisi shi da Imam Nasai daga Ikrima daga Abdullahi bin Abbas, manzon Allah ya ce man wajadtumuhu ya'malu amala qaumi lutin faqtulul fa'ila wal maf'ulun bi. Idan kun ka samu waɗanda yake suna yi irin abin da mutanen Annabi Lutu sun kai, ku kashe wanda ke yin, wanda ya yadda kuma ake mai wanga abu shi ma a kashe shi. Ba su da amfani a cikin duniya. Da annabi Muhammad ya bar duniya ya koma zuwa ga Allah, Sayyidina Abubakar ya zama shine khalifa na musulmai. Sai an ka zo an ka bashi labari an samu wani yana irin wanga aiki. Shi tara sabai gaba da manyan sabai, ya yi shawara da su ya ya kamata a mai, saboda shi ya aiki Khalid bin Walid. Khalid bin Walid inda ya je ya zamna, inda yake ya zama gwamna a wurin an ka samu wanda ke wannan aiki. Da an ka tara manyan sahabai an kai shawara da su, sai Sayyidina Ali ya daga hannun shi ya ce wa Sayyidina Abubakar yana da ra'ayi. Ya ce menene ra'ayinka? Ya ce ra'ayina shine a kamo shi da ran shi a saka shi wuta, kowa na ganin shi ya babbaka har ya mutu. Sayyidina Abubakar ya ce na yi ra'ayi da wanga. Sai Sayyidina Usman da Sayyidina Umar suka ce a'a, ya za kawo mutum da ran shi a saka shi wuta? Ba mu yi wannan ra'ayi ba. Da suka ce ba su wannan ra'ayi ba, shi Sayyidina Abubakar shi saukar ra'ayin shi, shi ce to na yadda ba mu yin wannan, amma dai an kashe shi sa'an nan a kona shi. Hawa yau dai a dai me? A dai kona shi. Sayyidina Usman da Sayyidina Umar suka ce su ba su ga wannan ra'ayi ba. Ra'ayin da suka gani shine a doke shi a kai shi gidan bisa, shi a sauko shi. In ya mutu alhamdulillah, in bai mutu ba shi a koma da shi kuma sama a ringa jefo shi har ya mutu. Ina bancin wannan da wannan? Jama'an na jana fahimta ko? Saboda suna maganan ga an ce Sayyidina Ali ya yi fushi, ya ce mutane ne da yake sun yi abin da tun da Allah ya yi halitta ba taɓa yin irin wannan aiki ba. Kuma ni da ku duka mun karanta cikin Alkur'ani, ja'alna aliyaha safilaha, garin an juyar da shi ne, an mai juyin masa ne, sama ya komo kasa, kasa ya koma sama, inda Allah ya yi musu kenan. Wa amtarna alaihim matara fasa'a matarar munzarin. Mummunan hadari an kai musu, hadarin duwatsu aka musu. So shi wanga shine ra'ayi. Karshe dai an kama shi ne an ka kashe shi, sa'annan an ka kona shi. Da ya kai kansu Imamu Malik da Imamu Shafi'i da Imamu Ahmad bin Hanbal da Ishaq bin Rahawaih da Imamu Shafi'i da su jumhur fuqaha sun ka ce a so dai lokacin sun ba za su yi yin yanda sabai sun kai ba, amma idan an ka kama wanda ke irin wanga aiki za a jajjefe shi ne har ya mutu.
Har wa yau ya kamata a yi me? Ya kamata a kashe shi. Mai Irshadul Ibad ila Sabilir Rashad ya kawo kissan Annabi Isa alayhi salatu wassalam, yana tafiya cikin yawon shi, shi ga wani mutum wuta ya kama shi, bai san inda wutan ya fito ya kama shi ba, yana kuwa. Annabi Isa ya kai wurin, ya nemi ruwa ya zuba mai, sai ya ga wutan da ke jikin shi ya koma samari, shi kuma wanda ya wutan ke cin shi, shi ma ya koma wuta, shi ko yana cin wanga. Jama'a na fahimce ni, samari yana sai wuta na cin shi. Da Annabi Isa ya dibo ruwa ya zuba mai, yana kallo, shi ga wutan ya juya mutum, shi kuma mutumin da ke ƙone wani shi ma ya juya wuta yana kuma kona shi. Jama'a an fahimce ni ko? Shi Annabi Isa ya ce, kai ya Ubangiji, a nuna min menene abin da ke faruwan ga da a komo da su cikin duniya ma ko da minti ɗaya in tambaye su me ya faru tsakanin su. Allah ya ce Isa an maka. Shi sun ga komo cikin halin rayuwarsu, sai ga wanga babba ne, wanga kuma samari ne. Shi babban ya ce, ni aiki na ne aikin luwat, shi kuma yaron ya yarda in ringa yi da shi, shi ne da mun ka mutu Allah ke mu da wanga azaba. Aikin luwat kenan wanda garin ku ke son su tabbatar da shi, ba tabbatar da shi ba, da wahalan da muke yi cikin gari, duk abin da muke ciki, ana guda wa yara su yadda ake aikin banza. Yaronka da yaro na abin ban tsoro. Akwai abin da muka ce mai gazuwal fikri, shine a yaki hankalinku. Mu duka an yake mu. Duk wani malamin da ke zamanin ga ya san wannan, duk wani malamin da ke gwada karatu ya san wannan, malamin da ke ƙarƙashin gwamnati ya fi kowa sanin wannan. Awa nawa yake gwada karatu? Awa 1, awa 2. Karatun ba wani karatu ake yi ba. Sha doki awa 6, awa 7 duka ya zama me? Ya zama su. Ranar Asabar da Lahadi kuma da za bar yara kuma su je su ku don a koyar da su addinin kuma. Aka ce kuma ranar Asabar kuma su zo ina? Classes. Ranar Lahadi ya kamata ya zo makaranta ko eh, to wa zai mai wanki kuma? Shi yaro yaran ga rayuwa bai futawa, ya kamata ya futa. Wanga shine an ka yake ni, kai ma an ka yake ka. Gobe yaranmu ya za su zamo? Kar ku manta fa, bayan shekara 10 daga baya, daga yau zuwa shekara 10 har zuwa 20, ba mu san da duniya zai zama ba. Cikin komi wo, malumman mu yanzu haka mu da muke karatu, ka san ba mu san komi ba in ka auna da malumman da sun ka wuce. In kana sauraron mu ire-iren mun ga, in kana sauraron wurare daban-daban, da kanka za ka gane ai kai ba kai karatu ba, amma da kanka za ka ga malamin ga da sauran shi da yawa. Yanzu kenan me kace zuwa shekara 10 da yake zai zo gaba, duniya duka ya kare. Shi dai mun kara addu'a. In matan ka mana ciki ma shi kana jin tsoro. Eh, saboda duniyan da aka ce diya mata ne ya zama musiba, yanzu ba diya mata ba diya maza. To shi da ni da kai mu ringa addu'a, sannan mu ringa ƙoƙari yaran mu dai suna koyon wani abu a cikin addini. Idan yaro ya je ya kai varsity yana da wani abu na addini yana taimakawa, amma in ya kai varsity ba addini, ina me kuma ya saura? Kai an gama da kai, watakila lokacin kana cikin kabarinka. Wancan sati na ba ku labari, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na iya yi niyan zai hallakar da mutane, kuma hatman makdiyya ya riga ya rubuta. Amma wa'annan mutane na yaronsa guda zai karanta Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin, shi Allah ya duba yaron nan, albarkacin wannan yaron nan, shi Allah ya janye azaban shekara 40 gabarinku. To wanga aikin luwat shine wanda Allah ya haramta, shine Allah yake ce mutanen Makka, walaqad ataw alal qaryati allati umtirat matara saw. Wallahi hakikan sun wuce mutanen Makka kenan, sun cude Akan alkaryan da yake mun yi musu mummunan hadari. Afalam yakunu yarawnaha, don shi ba su gani ne? Suna gani mana. Bal kanu la yarjuna nushura, innama ba su tsoron tashin alkiyama ne, suna ganin ana dai fadiwa ne. Wa idza ra'auka, izan sun ka gane ka ya kai Annabi Muhammad, in yattakhidhunaka illa huzwan, ba komi suke rikonka ba, ba komi suke ganin ka ba, illa huzwan, shede abin yi wa ba'a. In ka wuce ana maka siya, me suke cewa? A hadha alladhi ba'asa Allahu rasul, don shi wanga ne annabin nan, don shi wanga ne, ai kowa ka, don shi wanga ne malamin nan, don shi wanga ne mai kuɗin nan. Kaga wani kamar kuɗin bai kamance shi ba, guntu, amma Allah ya ba shi, kai kuma dogo an hana ka. Ko ba ka nan ba ne ko? Don shi wanga shine annabin nan. Fadin haka nan babban ba'a ne. Munafukai sun yi zamanin Annabi Muhammad, za a je yaki, ana tafiya shi ana nan ana fira, suna cewa duba Abubakar, duba Umar, duba, suna gaba gaba, ka gansu da manya-manyan riguna, ba su da komi sai dai cin abinci kawai. Allah ce wala in sa'altum la yaqulunna innama kunna nakhudu wa nal'ab. Idan ka tambaye su ce ai ka san tafiya na da tsawo ne, so shi fira fira dai muke yi. Allah ce kul abillahi wa ayati wa rasuli kuntum tastahzi'un la ta'taziru kada kafartum ba'da imanikum. Idan ka tambaye su, muta mafi yawanci bai haka muke yi, ana abu da labarin wani, ana zagin wani, ai dai fira dai muke yi. Allah ya ce ka ce da su ya kai Annabi Muhammad, abillah, don shi da Allah ne, wa ayati, da ayoyin Allah ne, wa rasulihi, da manzannin Allah ne, kuntum tastahzi'un, kuke yi wa ba'a. La ta'tazilu, kar ku kawo min wani hanzari, ban bukatan wani excuse ku. Kar kafartum ba da imanukum, da ku mu'mina ne, amma daga yau kun zama kafirai, shi in kun tuba. Ashe ba wasa kenan ko? So shi cewa a hadha alladhi ba'asa Allahu rasula, don shi wanga shine manzon nan, in kada la yudilluna an alihatina, ji kafirci fa, wai in wanga na ce mai in muhaffafa min sakila wa ismuha damir shan, shi ka ce wa innahu, in kaga in ya zo jumlan da ya zo bayan shi akwai lam da mudari, ka san kamar in muhaffafa min sakila kenan, da ya ce in kada la yudilluna, yanda shani yake, kada la yudilluna, Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya kusa ya batar da mu an alihatina, gabarin bautan iyayen gijinmu. Wallahi sauran kadan, laula an sabarna alayya, an ba don mun yi hankuri ba, Allah ko da ya kai mu ya baro. Allah kiyamu da bata, Allah kiyamu da bata. Wai Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga ayan da ke can a cikin suratul Sad, wantalaqa al mala'u minhum aha animshu aha wasbiru ala alihatikum inna hadha la shay'un yurad ma samina bi hadha fil millati al akhirah in hadha illa ikhtilaf a unzila alayhi dhikr min bainina. Allah ya ce bal hum fi shakkin min zikri aha lamma yazuqul azab. Su Abu Jahl suka tara manyan su duka, abin da Muhammad ya zo da shin ga kubar mu zamna shawara, da aka zamna shawara shi an ka tashi da jawabi, me an ka fita da shi? A nimishu, kowa ya koma gida, wasbiru ala alihatan, kowa ya gyara ubangijin shi kawai, in yayi Dauda ne ma wanke shi kawai. Inna hadha la shay'un yurad, ba mu ake nufi ba, ba mu ake nema ba, iyayen gijin wannan shi yake nema. Kuna fahimta na? Eh, mu kuma ma samina bi hadha fil millati al-akhirah, kafin addinin shi ya zo akwai addinin Annabi Isa, ba mu taba jin ya ce ba bautan wani Allah ba, jikar ya fa. In hadha illa ikhtilaf, wannan addinin da ya zo da shi gaba komai ba ne, karya ne. To mu tambaye kuma, duba Abu Jahl, duba wani, duba wani, a unzila alaihi zikir min bainina, shi za ba alqur'ani a bar mu? Kaga har yau akwai irin shi ko? Allah ce bal hum fi shakkin min zikri, suna shakkan alqur'ani ne.
Bal lamma yazukul azab, amma rabu da su, lamma yazukul azab, azaba ne bai taba su ba, in ya taba su sun gani. Ya taba su bai taba su ba? Badar sun gani. Alkur'ani mai bar kowa ba. So shi in kada la yudilluna an alihatina laula an sabarna alaiha, in ba don mun yi hankuri ba da Muhammad ya kai mu ya baro, da mun bar Lata mun bar Uzza. Wa sawfa ya'lamu, Allah ke da sannu za su sani, hina yarawna al'azaba, lokacin da za su ga azaban Allah, man adallu sabila, wane ne wanda yake yafi bata a wurin hanya. Ya mun gane ku ne ko dai Muhammadu ne. Manzo Allah bai taba zagin su ba, shi dai ce wa inna aw iyyakum la ala hudan aw fi dalalin mubin. Ko ya an kai dai, ai kun kiya ko to ko ya an kai dai muna kan shari'a da yamma kuna kan bata. Wanga shine kira na annabi mu annabi Muhammad. Saboda ko ya an kai ba yanda za a yi, ko ya an kai akwai kafiri, ba yanda za a yi kuma akwai mumini. Kai roƙon Allah ke Allah ya sa ka cikin mumini, ko ba kanan ba ne? Suratul Taghabun, huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min. In ka duba cikin Alkur'ani na fawo bai fara cewa huwa alladhi khalaqakum faminkum mu'minun ba, fawo shi fara cewa faminkum kafir. Me yasa? Saboda kafirci na da daɗi siya, ko baka sani ba? Siya yana da daɗi, kai ci, kai loton ka, kai abin da ka dama duka, duk abin da ka dama ka ringa yi. Amma yi wa Allah biyayya yana da doka, ba ya kamata a cikin addinin annabi mu annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi in ka bi doka na mai gidan mu annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan ka gamu da shi. To saboda shi Allah ce da sannu za ga wane ne wanda yake yafi bata akan hanya. Shi Allah ya ce me?
أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Ga Allah na tambaya wanga aya, Abdullahi ibn Abbas ya ce wai kanar jahilun, jahilai sun kasance a cikin rayuwarsu, shi ga mutum yana da sanamul abyad, yana da farin turun da yake bauta, ya yi shekara da shekaru yana bautan shi. Da ya ga turunka kuma shi turun ya ba shawa, shi a jina shi kuma ya koma yana bautan naka. La ila illallah. Ka san kafirci ba kyau ko? Amma kun san abin da muke faɗi muku, aqida mawrusa. Idan mutum in ya tashi cikin abu shi na da wahala. Yanzu da mun ce annabi Muhammad ba ko zai ce sallallahu alaihi wasallam ba, da mun ce Abubakar Siddiq ce mu ce radiyallahu anhu ba, da an ce Sayyidina Usman shi ka ce me radiyallahu anhu. To wurin dai shiya da ka ce Sayyidina Abubakar me zai ce? In dai bai ce lanatullahi alaihi ba, shi dai ya shiru, duk yana ganin shi ba kowa ba ne saboda abin da aka dora shi a kai. Ta wanga akida kafin ka fite shi kai shi kai kaman kana yi. Ana fahimta ko? In zaka takin shi ba shi zaka taka ba, yaran da suke tasowa bayan su zaka taka. Kana kiran mutane zuwa ga addinin Allah, ana ba da tarihin sabon annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na gaskiya ba na karya ba, har mutum ya zo ya gane abin da yake cikin nan kuskure ne. Wanda bai gane ba kun ya mutu cikin kafircin shi, shikenan, lakum dinukum waliya din. Amma zagi bai biyan buƙata. Shine Allah ke ce muna akan wanga aya, ara aita, ba ni labari mana, man ittakhadha ilahahu hawa, wanda yake ya riki abin bin son zuciyan shi shine abin bautan shi, abin da ran shi ke so shi yake yi. Afa anta takunu alaihi wakila, kai ka kiyaye shi? Tambaya Allah ke yi. Wanda shi abin da ran shi ke so shi yake yi, kai ka kiyaye shi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna akhwaf ma akhafu alaikum shirkul asgar, abin da nake ji muku tsoro shine tara Allah da wani. Wani kauli ya ce arriya, wani kauli ya ce la a'taqidu annakum ta'buduna ash-shamsa wala qamar walakin ittiba'ul hawa. Ni na tabbata kun gade a ce kuna bautan gunki yayi wuya, a ce kuna bautan rana ko wata yayi wuya, Amma bautan son zuciya da yayu yana cikin mu yau ko ba shi ne cikin mu? Bin son. Wa adallahu Allahu ala ilm wa khatama ala sam'ihi wa qalbi wa ja'ala ala basarihi gishawa faman yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun. Wanda ya doki bin son zuciya shine Allah shi. Wa adallahu Allahu ala ilm, yana da ilimi, yana da hankali, amma Allah ya batar da shi. Wa khatama ala qalbi, an ka yi yimci akan zuciyan shi, zuciyan shi bai ganin gaskiya. Wa sami, kunnin shi bai jin gaskiya. Wa ja'ala ala basari gishawa, an ka kawo rufi, an ka rufe idon shi. Faman yahdihi min ba'dillah, in ba Allah ba zai shirya da shi? Afala tazakkaru, ina ku bar hankalinku ne? Wa qalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr wa ma lahum bidhalika min ilm inhum illa yazunnun. Saboda irin halayyan sun ga suna cewa wai ba komai ke halakar da mu ba shi dai zamani. Abinda suke nufi ba komai ke halakar da mu shi dai zamani. In dai kana duniya ka jima ka tsufa, an kuma ka tsufa kuma ya kamata kai wani shekara ya kamata baka nan, ko ya kamata ka mutu, amma ba wai akwai tashin alkiyama ba ne. So shi in hiya illa hayatuna dunya na mutu, muna ce musu yan dahariya, yan dahariya su shayashe ne, ban taba ganin ma shayashe kamar su ba ma. Eh, su yan dahariya, yan zamani ne, su suna ganin kamar ba tashin alkiyama, me kenan? Amma akwai hisabi. Ya za a yi hisabi? In kai mutumin kirki ne garin gagana, she ka mutu, to aka binne ka, ganin daman Allah she bar a haife ka daga Najeriya, she ka tashi, she ka zama sarki ko ka zama wani babban malami. In kai mutumin banza ne nan ga, shi a tada kai wani gari kamar maciji ko saka. Hisabin da za a yi maka kenan. Jimana yana fahimta ko? Su ka san wayan ga shayashai ne sosai ko? To amma yanda sun ka tashi kenan, ya za ka yi da su? Eh? So shi jin daɗin duniya ne kawai. In kana son isabin ka yayi kyau, to ka yi aikin kirki, saboda idan ka mutu an tada kai wani gari ka zama babban malami, ko ka zama babban mai kuɗi, ko ka zama babban wani mai daraja, ko kuwa ka zama babban dai wani abu dai. Amma in kuma ka zama kishin wannan kuma, to za ta da kai kuma wanga babban bata ne. Allah ya ce wanga duka ba komai ka wanga ba face bin son zuciya. Inda mutum yana ƙoƙari ya nemi gaskiya, ya ga inda gaskiya yake, da Allah ba zai sa haka ya cika da shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa alaikum bisidq fa inna sidqa yahdi ila albirr wa inna albirra yahdi ila aljanna wa la yazalu ar-rajul yasduq wa yataharra sidqa hatta yuktaba inda Allah siddiqa. Ina horon ku da gaskiya, saboda gaskiya ko neman gaskiya ina kai mutum zuwa ga aikin alkhairi ne. Aikin alkhairi kuma yana kai mutum zuwa gidan aljanna ne. Idan mutum yana kan gaskiya yana kuma neman gaskiya, to ya zo sunan shi ma an share wurin Allah a saka sunanka Siddiq. Sayyidina Abubakar Siddiq, ai ba sunan Siddiq ba ko? Amma yanzu kowa ma mafi yawancin almajirai ma sun mance kamar sunan shi Abdullahi ibn Abi Quhafa ko Usman ibn Abi Quhafa. Kowa ya mance da wannan, shi dai me? Shi dai Siddiq, saboda yawan gaskiyan shi. To saboda shi wanda ke irin wanga abu duka ba ka samun wanda yake zai kiyaye shi, shi dai Allah. Am tahsabu anna aksarahum yasma'un. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana mamaki don shi wahalan da yake yin ga duka ba ji. Kowane malami ya san irin haka. Kana iya kana fama shekara da shekaru, kana ganin don shi ba sakiya. Ba kai ne farko ba fawo, annabi mu annabi Muhammad shi ma irin haka ya cika da shi. Shine Allah ke ce mai ya Muhammad, am tahsabu anna aksarhum yasma'una aw ya'qilun. Don shi kana ganin mafi yawancinsu suna sauraron ka ne ko suna da hankali ne? Mafi yawancinsu wawaye ne, jahilai ne. Inhum illa kal an'am, mafi yawancinsu kamar dabbobi suke. So shi in kana rayuwa don dai ka ci, wallazina suwata Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wallazina kafaru yatamatta'una wa yakuluna kama ta'kulul an'am wan naru. Kafirai suna jin daɗi ne duniya, Suna ci suna sha kamar yadda dabba ke ci yake sha. Wa zai mai hisabi? Allah ce duk wanda ke da irin wanga hali bai da sakamako shi da wutan jahannama. Suratul Araf, ƙarshen suratul Araf, wala qad zarana li jahannama kaseeran min al-jinn wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanu la yasma'una biha. Sha Allah ce me? Ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Ko ba kalla faɗi ba? Allah ya ce na halicci mutane dewa da aljannai li jahannama, amma abin takaici ƙarshen su wutan jahannama za su shiga. Ba na halicce su wanga muna ce mai lamu sayrura, muna da lamu ta'lil. Kuna fahimta jama'a? A taji na fawo muna da lamu ta'lil. Lamu ta'lil la tadkhul illa fil fi'l fil mudari. Kuma lamu ta'lil, jitu li azuruk, jitu li azuruk, na zo ne don in ziyarce ka. Wanga lama ce me? Duk maganar da zaka je in lamu ya zo an ce don, ana ce mai lamu ta'lil. Amma lamul aqiba ko lamul sayrura shine lamun da yake ya zo a cikin abin da yake an yi ba haka ake son abin ya tabbata ba, amma ya tabbata. Allah shi ya halice mu, ya halice mutane, ya halice aljannai. Don shi kana ganin Allah ya halice mu ne don ya sa mu wuta? Allah ba ya halice mu ne don ya sa mu wuta ba, amma shi Allah ya ce mafi yawancin su li jahannama, ƙarshe wutan jahannama za su shiga. Kamar an tambayi Allah ne me yasa, shi ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, na ba su zuciyar da ya kamata su ringa tunani, amma wasu tunanin kirki da shi. Lahum ayunun la yubsiruna biha, suna da idanuwa amma ba su ganin alkhairi da shi. Ga wani abu kan matan sarki ba ido balle ta gani. Walahum azanu la yasma'una biha, suna da kunnuwa amma ba su jin gaskiya da shi. Allah ce ula'ika kal an'am, wa'annan su dabbobi duka da ne. To shi ko kai yanzu hakan ga in tunaninka don ka tara duniya ne kawai don kai ka ci sannan ka bar ma yaranka, wallahi da baka zo duniya ba da yafi. Khuliqu wa ma khuliqu li makrimatin faka annahum khuliqu wa ma khuliqu. Akwai mutane suna nan sun tara dukiya ba su aikin Allah da shi. Ku ke ganin mutane amma wurin Allah da ba su zo duniya ba da yafi. Ana fahimta ko? Mai talim na cewa fa'arun summa arun summa arun, aha, shaka'ul mar'i min ajli ta'ami. Ko? Aibi ne, babban aibi. Wahalar mutum duka wai don ya cika da cikin shi abinci ne kawai. Ba mu ce kaka ci ba, ci mai kyau, sha mai kyau, amma ka ringa aika wani abu ranar tashin alkiyamanka. Na ba mutane labarin Imamu Tustari da Abdullahi bin Mubarak. Imam At-Tustari da Imam Abdullahi sakan kato. Malumma ne guda biyu, dukkansu sun koshi da ilimi. Amma Imamu Tustari yana karkata zuwa ga sufanci da yawa. Akwai tafsirin Tustari, juzi guda ne hakan ga. To shi rayuwar shi bai kwana da kuɗi. Abdullahi bin Mubarak kuma malami ne, amma shi na kwana da me? Da kuɗi. Wani da wani ba dai ba ne ko? To ana nan shai matan Abdullahi Tustari she ta zo wurin Abdullahi bin Mubarak, she ta ce na kawo karan abokinka ne, me yayi kuma? Ta ce to muna iya muna kwana kwana da kwanaki abinda za mu ci ma ba shi. Idan kuma mun ka samu kuma maimakon kuma ya ajiye na gobe, in mun ka ci shi doki sauran duka shi ya raba. Gobe kuma shi muna zamne muna jiran sabo. Shi ne to na ga in ba kai za ka iya kamar magana ba, wa zai iya ya mai magana? Shi ce to in dai wannan ne dai na dan jawo hankalin shi kadan. Da Imamu Tustari ya zo wurin Abdullahi Mubarak, shi ce to wani matana ta kawo karanka, ka san abokanin juna ne.
Mata ta kawo karanka. Ya ce menene? Sai ya ce kaji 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 kaji. Sai ya ce ah, shi ne za ka min magana Imam? Sai ce Imam, ina kawar hankalinka? Ji Imam, ina kawar hankalinka? Sai ce Imam, zan maka tambaya kafin ni in baka jawabi. Mu ne yanzu akan muna cikin ababu, yanzu akan ga mu duka 'yan zango ne. Sai kai ka samu kuɗi, sai ka je bobon, sai ka sai fili. Yanzu ka samu kuɗi duka ina za ka kai? Don wuri kake son ka yi me? Ka gina ka koma ko? Shi shirin kuma shi ce mana yanzu kai maka bana ansa mana. Ya ce don Allah batun mata ka rabu da su. Ni da yake tunani na duka, ni ina ganin ma me yasa ma har yanzu ban bar duniya ba. To shi komai na samu ina aikawa can ne, saboda Allah ya ce wa ma tuqaddimu li anfusikum tajiduhu. Kai kuma yanzu ana fi sabilillah ga shi ka duba wasu ɗinka da ya fa yaki shi ka sa. Allah wani da wani ba dai ba ne. Shikenan maga ya kare. Matan Imamu Tustari ta zo gobe wurin Abdullahi Mubarak, shi ce mata wance ki yi hankuri, in kina bukatan abu ni ki zo ki tambaye ni. To haka rayuwa yake. Yi ƙoƙari ka bar a sanka da aikin alkhairi da shuka alkhairi, ba don so da kuma ba, saboda ranar mutuwanka. Wattaqu yawman turja'una fihi. Ni da kai duka mu ji tsoron wannan rana, saboda ko yaya an kai wa in ishta alfa summa alfaini ba da fala budda min yawmin. Ko yaya an kai akwai ranar da za a doke ka a dibiya kan makara a je da kai. Law kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha mukhallada وما أحد ينجو من الموت سالما وسام المنايا قد أصاب محمدا. Inda duniya wani ya dawwama a ciki, da ba wanda ya cancance dawwama shi dai mai gidanmu Annabi Muhammad. Amma ba dawwama, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Suna cewa am yaquluna sha'irun natarabbasu bi, mawaki ne kuma mu yi dako mutuwa, in ya mutu mun futa. Allah ya ce a in kai ka afa in mitta fa humul khalidun. In kai ka mutu, in ka ce Allah sa ni in mutu, in ni na mutu kai zaka dawoma ne. Ba na ce muku lokacin da Imamu Shafi'i ya fito daga Madina ya yi karatu wurin Imamu Malik kwana 7 kwana 8 ya haddace Muwatta Malik. Ina Muwatta maki na kawo min ga na wanda Doktor Ahmad Bamba ya buga ko? Zaki ya kawo min sayin sarkin zango, Allah kara maka lafiya. Warana zaka ji kuma na kuma karatun shi kuma. Kwana 7 zuwa kwana 11 ya haddace littafin duka gaban Imam Malik. Da ya tashi kawai shi koma Baghdad, daga Baghdad shi tashi Iraq. Daga Iraq da ya zamna Iraq, shi ya fara ganin kamar yanzu Iraq an fara samun karatu. Yaro ƙarami ya tashi na karatu gaban Imam Shafi. Wane ne wannan yaro? Ahmad bin Hanbal. Ahmad bin Hanbal yaro kankane ne, saboda lokacin da Ahmad bin Hanbal ya fara karatu, shekaran da Imam Malik ya mutu kenan. Ai na ba ku labarin ga kuma kana sa hankalinka. Na ce maka shekaran da Imamu Abu Hanifa ya mutu, shekaran an kafi Imamu Shafi'i. Ana fahimta ko? Shekaran da Imam Malik kuma ya mutu, lokacin Ahmad bin Hanbal shi ma ya fara me? Ya fara wurin ya fara karatu, yana karatu wurin Imamu Shafi. Daga ina? Daga Iraq. Da Imamu Shafi'i ya bar kasan Iraq, ya kamar yanzu dai alhamdulillah akwai su Ahmad bin Hanbal, Imamu Ahlus Sunna wal jama'a, akwai himma. Shi ya gangaro shekaru ya fara sokin shi, shi ce barin gangaro Misra kuma su kuma a gyara musu akidansu. Shi aka za gyara ma 'yan kasan mu akidansu kuma. Da ya zo wurin, shi zo iske mazhabin Imamu Maliki na da ƙarfi wurin. Shi ma ya zo da sabon karatu, kuma ya taba karatu wurin Imam Malik, kuma yana karanta mazhabin Malikiya. Shi yana ganin wani ra'ayi bai dacewa da me? Da Imam Malik. Shikenan manya ba su yi ƙoƙari sun kwatar da hankalinsu a ga dalilan shi fawo. Yaron ga yana da rashin kunya, yaron ga kaza, yaron ga kaza, yaron ga kaza, yaron ga kaza. Masallaci duka kai sallah, Allah kashe Imam Shafi'i a futa. Tun ana yi ɓoye cikin almajirai Imam Shafi'i ce abin ban mamaki, masallaci muke aka yi sujjada, Shi da wanda ke kusa da ni bayan ya yi subhana rabbil ala, shi na jira cewa Allahumma amit Shafi'i, Allah ka kashe Shafi'i. Da ya tashi gaskiyar ran shi bata, za ya tashi hankali. Shi ya faɗi mai Imam Shafi'i, shi Imam Shafi'i shi fashe ya dariya. Shi ce a tamanna rijalu an amuta fa in amut fa tilka sabilun lastu fiya bi auhadi. Mutane na cewa wai Allah sa in mutu, in mutu, in mutu, in na mutu kai ka saura ne, kowa ya tafi. Aiki na za tambaye ni, kai ma aikin ka zai me. Tilka ummatun laha wa lakum wala tusaluna. Sun wuce iyayenmu, Allah ya fe musu. In sun kai daidai Allah ya sa Allah ya karɓi, wanda sun kai kuskuren nan Allah ka yafe musu. Idan muka gane kuskuren su, in mu ba mu gyara ba, in muka yi Allah ya kama mu, don ba mu da dalili, ba mu da hujja. Amma su suna da dalili, suna da me? Suna da hujja. Menene hujjan? Jahilci. Jama'a na ya fahimta ko? To shi Allah sa mu dace. So shi inhum illa kal an'am bal hum adallu sabila. Na'am, qala ta'ala.
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا.
هو الذي
وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
ونسقيه To Allah ka ba mu albarkacin Alkur'ani, Allah ka share muna hawaye duniya da lahira albarkacin Alkur'ani. Nauyin da ke kan kowanne ɗaya daga cikinmu da bai iyawa, Allah shi zai iya muna albarkacin Alkur'ani. Allah mu roke ka abin da za mu ci mu sha mu samu ƙarfin bautan Allah. Allah mu roke ka, Allah ka yassare mana, Allah ka yassare mana. Zaki sayin sarkin zango na jin ya kawo min Muwatta Imam Malik na Dr. Ahmad Bamba. Muna roƙon Allah, Dr. Allah jikan lahiran shi, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa abin da yake yayi duka ya so ne wa Allah ido. Mu kuma Allah ka sa mu kare duniya lafiya, sannan mu kuma Allah ka sa mu yi mu kwatanta irin hankurin da sun kai cikin ba da karatu, jarabtan da yake sun gani a cikin karatu sun ka iya sun ka hadiye. Mu kuma Allah ka taimaka mana. Mafi yawanci kana iya kana hankuri ne saboda wayanda ke kusa da kai suna baka shawarwari mai kyau, wani kaza ayi kaza ayi kaza, shi ga na maka me yana maka sauƙi. To Allah ka samu kare duniya lafiya, karfa mana asiri duniya da lahira. Jama'a karatun da ake yi kuma na ranar Lahadi ko masu taimakawa shi su taimaka gudun hali. Na'am, na'am.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Malam, wani magana da nake so a ja hankulan matasa game da batun Kuraniyo. Domin kamar ni haka, na kira shi malamin Kuraniyo, na tambaye shi batun wankan janaba. Bayani da ya mini wai ba wankan janaba. Yadda har na ke wankan su da sabulu, waƙa Alkurani ya bayyana.
To.
Na kamar bata na nan da yawa yasa a kara.
Ai kullum ina jin da kuna jin muna magana. Shi na ce muku ba ina shakka ba ne. Mai boka, a kawo mai boka yana bokancin shi, ya ce ka zo a baka jan kaza, jan zakara, menene, a baka ko menene ma, a baka jini, ya fi abin da yake yin nan, ya fi abin da shi yake yin nan. Saboda ni da kai duka mun yi da Alkur'ani, wani bai da Alkur'ani ba, to ta kai Qur'an nan zai biya batar da kowa mafi yawanci. Amma ba ni yake nema ba, kuma ba kai yake nema ba, jahilai so yake nema. Ka san shi tambaye dai shi kawai shiga wuta.
Saboda shi in ba ku sa hankali da dan Qur'ani ba, ya kai mu ya baro. Ni tun ran da na fara jin ya ce kaman wai mace in tana cikin al'ada ta yi sallah, ka yi, ta kuma yi azumi. To mutum wani abu baka iya ka faɗi kabance ne ai, yani manzo Allah ce man awa muhdisan fa alaihi lanatullah. Duk wanda ya kawo wanda zai ringa barna a cikin addini, Allah ya sine mai. Gidanka in ya zo ya haya, in ka bashi, Allah ya sine maka. In ka bashi wuri yana magana, Allah ya sine maka. Eh, haka manzo Allah ya fa, in ba ni na fari ba. Wanga in baka san, in baka ma littafi dai, ai ko almajan ga dai Fathul Majid akwai shi ko? Ai ya buɗe Fathul Majid a gani. Batun shirka shirkan nan, man gayyara manar al-ard fa alayhi lanatullah, man zaba li ghayri Allah, buɗe ma babu zabi li ghayri Allah ka ganin shi. Man awa muhdisan fa alayhi lanatullah. Duk wanda ya kawo wani zai kawo musiba, to wallahi Allah ya sine mai. So shi ba gwaninta ba ne, ba kuma son duniya ba ne ka kawo wanda yake zai yi da mutane barna cikin addinin annabi mu, annabi Muhammad. Ka duba wahalan da aka yi har yau addini ya yi me ya kai zuwa har yau, har yau. Mu da ku yanzu akan ga hawa yau akwai awa ba dewa cikin sallah mu sani ba, ko ba ka ba ne? Ba mu kare da wannan bawo shi aka wani kuma zai batar da mu kuma. Allah shirya da mu duka baki dai, Allah ka shirya da mu, ka iya mun ba mu iyawa. Na'am. Na'am.
Malam, kamar wani ne zai zo zai sallar juma'a. Zo ya tadda ana tayya. She bi su, she bi liman. Yasa ni ya tashi ya azafar zai yi ko kuwa?
Wai mutum ne ya zo ya samu tayya a cikin sallan juma'a, in ya tashi me zai yi? Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad bin Hanbal da jumhurin malumma sun ce ya samu albarkacin jama'a, amma azafar zai yi. Ba zai tashi ne ya ce Allahu akbar, in ya tada ya kama ya bata albarkacin jama'an da ya me ya samu. Yana tashi ya kabbara, shi ya raka guda huɗu, yanda ake azafar, yanda ake azafar haka zai yi insha Allah. An ga shine abin da ya fi tabbata. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أدخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.